Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, ma ba'd, 'yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala a yanzu mu tattauna game da kama wani matashi mai kimanin shekaru 20 a Ilorin, babban birnin Kwara, wanda aka kama shi yana yunƙurin sace wani yaro. A cewarsa wannan ba shi ne faru ba, shi kansa ba zai iya tuna adadin yaran da suka sace suka yi kuɗin jini da su ba. Wannan ita ce matsalar da ta fi addabar al'ummar kudancin Najeriya, kamar da zamu ji kuma ba dai a jihar Ibadan an gano wani gida da ake safaran mutane sama da mutum 84 har da jarirai an sace su. Waɗannan su ne muhimman abubuwa guda biyu da zamu tattauna akai a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala. Tun da jimawa ƙasar Najeriya tana fama da matsaloli da suka shafi ayyukan mafiya, wato a saci mutane a yi asiri da su. Tun can akan ba da wasu labarai masu kama da almara cewa mutum ya ga kuɗi ya je zai ɗauka ya zama doya, ko ya je zai ɗauka ya zama kuɗi ma kacokam. Duka waɗannan abubuwa ne da aka riƙa ba da labarin sun faru sakamakon ayyukan mafiya. Sai dai an sha ganin an nemi mutum an rasa, ƙarshe ba za a taɓa jin labarin wannan mutumin ba. Wasu abubuwa da jami'an tsaro suke fito da su sukan fassara cewa ire-iren waɗannan mutane ana tsafi da su ne. Shine yadda za a ce an gano wani gida wanda a cikin wannan gidan aka kama wasu mutane suna tsafi da sassan jikin mutum ko suna cin naman mutum. Kamar da wannan abu da ya fi faruwa a kudancin Najeriya, wasu lokutan yakan faru a arewacin Najeriya. Kamar da aka jima ana bada wani labari wanda ban san ingancinsa ba cewa arewacin Najeriya a jihar Kano an taɓa gano wani gida, ban san me ingancin wannan labarin ba, wanda wannan gida wato aka riƙa jiyo wasu mutane suna magana. Wani mutum makiyayi ya zo kusa da wani gida yana kiwo, kawai sai ya ji mutane suna ta "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un", suna ta maimaita haka. Bayan nan daga baya sai je ki ga wasu mutane shi fa kamar yana jiyo tasbihin mutane a cikin wannan gida. Ƙarshe mutane suka gangami suka zo, bayan sun ɓarke gidan sai suka samu mutane da dama, wasu su sun mutu an halaka su, yayin da wasun su suke da rai. Wannan labari ba mu ji shi daga a bakin mutane ke ba, mu san me hakikanin ingancin sa ba. Banda shi akwai wasu labarai cewa an gano wasu gidaddaji a guri kaza an rushe su a wasu jihohi. Wannan ya fi faruwa a kudancin Najeriya yadda a wasu lokutan yakan kasance a arewacin Najeriya. To kamar da yadda na faɗa, abubuwan sun fi faruwa a kudancin Najeriya. Wannan ma dai wani matashi ne wanda jaridar Vanguard ta buga labarinsa, wanda aka nuna hotonsa kamar da kuke gani shine wannan, duk an raunata shi, wanda aka kama shi yana yunkurin kama wani yaro. Sai dai kamar da ku sani, ɗabi'ar 'yan kudancin Najeriya ce, idan suka kama ɓarawo, ko da ɓarawon garin kwaki ne, kamar da muka ga sun kona wani yaro ko sun mai duka sun ɗora masa taya, ala halin sukan halaka ɓarawo a kankanan sababi, ba sa jiran laifin ya zama babba. Wani lokacin sukan yi bisa daidai cewa wanda suka tare ɗin ɓarawo ne, yayin da wani lokacin sukan yi bisa kuskure, wani lokacin ma dalilai na son zuciya. To amma dai ɗabi'a su ce da suka share cewa sun kama ɓarawo suna kashewa. To tuni dai wannan matashi wanda bai wuce shekaru 20 ba suka yi ca a kansa, suka fara dukansa, inda kamar da kuka hoton ya nuna suka ji masa raunuka da nufin za su halaka shi. Sai dai tuni rundunar 'yan sanda na jihar Kwara da haɗin gwiwar 'yan banga suka zo suka ci nasarar kuɓutar da wannan ɗan mafiya, sannan suka wuce da shi ofishin 'yan sanda. Yayin da 'yan sanda suke ganawa da shi ne akan ayyukansa, ya tabbatar musu cewa shi ɗan mafiya ne. Idan sun saci waɗannan yara, ba abin da ya shahara a kudancin Najeriya in an sata a je a afwan, ba abin da shahara a arewacin Najeriya su sata su yi garkuwa su ce sai an biya su ba. Duk da yake ita kanta garkuwa laifi ne daga kudancin Najeriya saɗaru. Shekaru da suka gabata, kusan tun daga shekara ta 2010 abin da ya ƙasa, 'yan Najeriya ba san ai garkuwa da mutum ba sai 'yan tsirarin labarai. Sai bayan shekara ta 2010 ne, musamman bayan da shugaban ƙasar Najeriya, ko mu ce bayan shekara ta 2014, bayan Buhari ya zama shugaban ƙasa, to a wannan lokacin ne da banditry ya shigo Najeriya, sai matsaloli suka yawa, sai kidnapping ya yawa yawaita. Ba a ce babu, amma da ya yawaita ya shahara, wanda ya faro asali ne a arewacin Najeriya da wasu 'yan tsirarin Fulani na jeji wanda aka ce suna tara hanya da sanduna da bindigar katako ma ta yaudara, yayin da wasu suke zuwa da bindigar harbi karuga. Abin ya ta gawurta, aka zo aka rikicin Buharin Daji da sojoji, aka kashe Buharin Daji, cewa sun yi rikici an kashe Buharin Daji, da sauran abubuwa da suka ta faruwa har abin ya gawurta ya kawo yadda kuke gani a yanzu. Wannan shine abin da aka sani na tarihin ma yin garkuwa da mutane arewacin Najeriya, cewa asali daga kudu ya zo arewacin Najeriya. Da haka kudu ta shahara wajen satan mutane, ko dai a garkuwa da su ko a yi tsafi da su. To wannan mutumin take ya ba da tabbas ɗin cewa shi fa ɓarawon mutane ne, inda ya tabbatar da jami'an tsaro cewa ba zai iya tuna adadin mutanen da suka sace ba, adadin mutanen da ƙungiyarsu suka sata, wanda yana cikin masu satar suka je suka yanka suka yi tsafi da su.
Waɗanda duka waɗanda suke sata yara ne ƙanana. Ba zai iya tunawa ba. A cewarsa, wato wanda wato jagoransu wanda yake a jihar Osun, kamar da ya ce shi ma ɗan jihar ne, ya ba shi naira miliyan 10 domin wannan aiki. Ban sani ba ko ya ba shi naira miliyan 10 ne akan ya nemo yaron, ko ko a'a ana ba shi naira miliyan 10 ne a matsayin duk wata wata, ko ko a'a an ba shi naira miliyan 10 ne a matsayin wato ya kawo wani adadi na yara. Almuhim dai ya ce shugaban ogansu ya ba shi naira miliyan 10, inda ya lissafo wa jami'an tsaro sunaye na wato ko su waɗanda suke mambobi na ainihin wato ko wannan ƙungiya wato a jihar Ilorin, babban birnin Kwara. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, irin wannan ya faru wata ɗaya da gabata, ranar 26 ga watan April shekara ta 2025. Dandanan 'yan sanda na wato jihar Ibadan, babban birnin Ibadan Oyo, sun ci nasarar gano wani gida. Wani gida ne wanda aka ce bene ne mai hawa biyu, wanda suka sami bayanan sirri cewa ana shigar da mutane ciki ko a ganin suna fitowa. Ana zargin cewa gidan safarar mutane ne, inda suka kawai gidan samame cikin duhun dare. Cikin daren suka ci nasarar wato ko kama su waɗanda suke mamallaki wannan gida, tare da gano bayan bincike gano mutane kimanin mutum 84 a cikin wannan gida, waɗanda aka ce da yawa daga cikin mutanen mata ne ma da jarirai da wasu adadi na mazaje waɗanda aka gano a cikin wannan gida. Waɗannan mutane da aka kama, shin an kama su ne da nufin za a yi tsafi da su, ko kwa da wata manufa ta safarar su zuwa kai su ƙasashen Turai da wasu manufofi? Bari mu kalli takaitaccen bidiyon yadda aka kama su, yadda 'yan sanda suka dira gidajen waɗannan mutane. Daga baya sai mu ƙarin bayanin da za mu yi akai.
I mean, can you imagine? Look at the house. It looks so innocent. Like, you would never suspect that something like that is going on in such a building.
Cewa masu kallo, Allah muku rahama, wannan mugun abu ya faru ne a Orogun, jihar Ibadan, inda bayanai suka tabbatar da cewa waɗanda suka sace waɗannan mutane sun sace su ne bayan yi musu ƙaryar cewa za su nema musu aiki a ƙasashen waje. Wannan shine abin da suka shahara suna yi, don wannan suke fakewa su ɗebo mutane daga wasu jihohi ko ma da wasu ƙasashe, kamar da bayanai suka nuna waɗannan wasu su 'yan ƙasar waje ne, suka sace su da nufin za su nema musu aiki, ƙarshe suka yi suke safarar su suna siyar da su. Galibi masu satan mutane su kai su su safarar su suna iya sayarwa da 'yan garkuwa ma, suna iya sayarwa da wato 'yan mafiya masu yanka su yi tsafi. Haka zalika suna iya sayarwa a ƙasashen waje ai wasu wato ko manufofin da su. Haka ɗan adam ya zama bashi da daraja a Najeriya, duk bisa sakacin shugabanni nazartar da hukuncin da ya dace a cikin ƙasar. A wannan ƙasar ne ɗan adam ya koma daraja irin ta dabba ta fuskoki da dama. Fuska ta farko, ya koma irin naman dawa, ana bin su ana kashewa, kamar da yake faruwa a sassa da dama na arewacin Najeriya. Hare-haren ta'addanci sun yawa, ana bin mutane ana harbi kamar ka ce waɗannan 'yan ta'adda maharba ne da suka je jeji suke harbin irin su barewa da su damisa da sauran namun jeji, ko ma ka ce in ka kwatanta da barewa ka ba su jarumta. Suna harbin irin su barewa, irin su dila da sauran matsoratan namun jeji. Haka aka mai da jinanan al'ummar Najeriya a yanzu, an mai da su kamar wasu ƙananan namun jeji da ake farautar su. Ta wata fuskar kuma an mai da darajar su irin darajar dabbobin da ake kamawa a siyar a kasuwa, irin dabbobin gida. An mai da darajar su irin darajar shanu, tumaki, awaki, yanda wasu suke kama su suke cinikin su irin yanda ake cinikin akuya. Duk ta dalilin rashin tsaro a cikin ƙasar da sakacin shugabanci da ƙin zartar da hukuncin da ya dace akan masu laifi. Ina haɗa ku da Allah, wanda aka samu ɗinnan ya ce bai san adadin yaran da suka yi tsafi da su ba, da shi da iyayen gidansa sun cancanta su ci gaba da rayuwa? Ba su cancanta su ci gaba da rayuwa ba. Kyautu an kama irin waɗannan ba magana ɗauri ba ce, magana ce ta a kawar da su daga ban ƙasa. Waɗancan da suke safarar mutane da babu tabbas idan sun sata kashewa suke yi, amma dai ta tabbata in sun sata safara suke yi, ina suke kai su? Dole ne jami'an tsaro za su bi sawu su gano inda suke kaiwa. In ta tabbata suna kaiwa inda ake kashewa, su ma kamata da a kawar da su. Idan ku saiwa suke da wasu manufofi na garkuwa da sauransu ba tare da sun kashe ba.
Aƙalla in ba a kawar da su ba, a yanke musu hukuncin ɗaurin rai da rai, balle su ɗin ma hukuncin kisa shine fi dacewa da su, daidai da yadda ake cewa dokokin Najeriya sun tanada. To amma kuma me yasa ga dokokin a rubuce amma kuma aikace ake sakaci da haka? Abin tambayar anan shine, shin hukumomin Najeriya suna maraba da irin waɗannan ayyukan ne? Idan da gaske gwamnatocin Najeriya suke, da wanda suka gabata da wanda suke ci yanzu da wanda za su zo, ta ya aka yi irin haka take faruwa? Menene yasa zartar da hukunci akan mai laifi yake da karanci, yayin da wani idan ya taɓa gwamnati sai ga ɗan ƙanƙanin abu zai yi wa gwamnatin, ya ɗan soki gwamnati ko ya nuna baya gwamnati, sai ga carba an kama mutum an tsare? Yanzu ku duba kes ɗin Abba Kyari da ake ta yi, shekara nawa ana fama. Ku duba inda aka zo aka kama Mahdi Shehu, aka kama Professor Usman, duk wanda za ka kama, har da wanda suka zagi matan gwamnoni, cikin ƙanƙanin lokaci za ga an yi carab da mutum. Amma sai ka ji an ce an kasa kama Bello Turji, sai ka ji an ce dan bindiga kaza gagara, sai ka ji an ce dan ta'adda kaza ya buwayi gwamnati, ɗan ta'adda suna kashe sojoji. Duka wannan yana nuna maka a ƙasar mu Najeriya akwai matsala, akwai zargin an siyar da 'yan ƙasa. In ba haka ba, dan me jinanan 'yan ƙasa ya arha, har ma arha jinanan 'yan ƙasa ta ɗaga farar hula ta haɗa da sojoji, ake bin sojoji sansani sansani ana kashewa, ana kai musu hare-hare? Da wannan ne muke ganin Najeriya ba za ta dawo daidai akan irin tafiyar da ake ba yanzu a ƙarƙashin tsarin mulkin demokuraɗiyya, wanda 'yan siyasa ne za su iya zuwa su gyara matsalolin Najeriya. Tsarin da zai iya kawo gyara dandanan shine tsarin soji. Amma kuma ya za a yi soja ya iya karɓar Najeriya? Abu ne mai matuƙar wahala a yanzu. Mu ba muna kiran sojoji da su karɓi mulki bane, amma dai yanayin da ƙasar ke tafiya ya nuna cewa dole gyaran Najeriya zai fi sauri a hannun sojoji, zai fi sauri. To amma sojoji idan suka yi yunkuri suka ce za su kawo gyara, gyaran ba zai yiwu ba, saboda an riga an damalmala abin da kuɗi, saboda ɗabi'a ce ta mutane, idan za su samu abin duniya to fa musamman mu 'yan Najeriya, matsalolin kowa in buƙatarsa za ta biya, bai fiye damuwa da matsalar wannan sa ba. Ka ce kamar ka ce sojojin Najeriya an bata su da kuɗi, ba sa tunanin makomar ƙasar, sun fi damuwa da wato ko makomar su kansu shugabanni 'yan siyasa. Yanda ake ganin wato banda wannan, akwai yarjejeniya da aka yi tsakanin wato tsohon gwamnati ta gabata Abubakar Abdulsalam Abubakar Abdulsalam, tsohon shugaban ƙasar Najeriya, da Amurka, cewa duk wanda ya juyin mulki a Najeriya ko yunkurin juyin mulki kamar yawa Amerika ne. Ana ganin wannan ma na cikin sababan da suka sa sojoji ba za su iya wannan yunkuri ba, irin abin da ya faru a Nijar. Amma dai lissafin yadda Najeriya ta taho ya nuna cewa Najeriya ba za ta dawo yadda take ba, ba za ta dawo yadda take ba sai an bi hanyoyi na gaske na kawar da wasu mutane waɗanda ba su damu da matsalar talaka ba, ba su damu da zaman lafiyar ƙasar ba, maslahohin kansu ne suka dame su. Wannan ne kaɗai zai kawo gyara. A demokuraɗiyyance canjin gwamnati zai iya tasiri, kasancewar tun daga lokacin da APC ta karɓi gwamnati zuwa yanzu abubuwa na ta faruwa. Kyautuwa a canjin gwamnati a ga salon wata gwamnatin, wataƙila a samu canjin mambobi na gwamnati waɗanda za su zama su kishi sama da waɗanda muke ganin suna mulkan mu a yanzu, waɗanda muke kallon mulkin da suke mana a matsayin mulkin kama karya. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.